له الحمد في الأولى والآخرة، وصلوات الله وسلامه على رسوله المصطفى. أما بعد، عباد الله، bayin Allah, huɗubar mu ta yau tana mana magana ne akan abin da yake ginshiki, kuma sakaci da wannan abin da muke magana a yau zai kai mutum wuta, wanda idan ya shiga, wa iyazu billah. Bayin Allah, ina makaina da ku wasiyar tsoron Allah. Tsoron Allah ita ce wasiyar mutanen farko. Allah ya yi ma mutanen farko wasiya da su ji tsoron Allah. Kuma Allah ya ce, ya ku wayinda kuka yi imani da Allah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Idan kuka ji tsoron Allah, Allah zai sa muku mafita a dukkan al'amarinku. Allah zai sa muku hannu a abin da kuke yi. Ka zama mai tsoron Allah duk inda kake. Bayin Allah, sadar da zumunci ginshiki ne. Allah ya gwama sadar da zumunci da bauta mashi, kuma Allah Ta'ala ya yi la'anta, ya tsine mai yanke zumunci. Allah Madaukakin Sarki ya umurce mu da mu sadar da zumunta. Musulunci ya ba zumunci mahimmanci, saboda yadda manzan Allah yake yawan magana akan zumunci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, huɗubarsa ta farko da ya shiga garin Madina, sahabi Abdullahi bin Salam ya ce, na ji huɗubar manzan Allah ta farko da ya shiga garin Madina, ya ce, ya ku bayin Allah, ya ku mutane, ya ce ku sadar da zumunci, ku sadar da zumunta, ku sadar da zumunta. Allah Ta'ala ya ce ku bauta ma Allah shi kadai. Allah ya ce kar ku shirka da shi. Bayin Allah, duk alkhairinka, duk mutuncinka da kirkinka, idan akwai matsala a tauhidinka, ka shiga uku, ka lalace. Kai maza ka gyara kafin ka mutu. Duk sallanka in babu tauhidi, wallahi aikin banza kake yi. Allah ya ce kar ku yi shirka da Allah. Annan sai Allah ya ce iyayenka ka kyautata musu. Annan sai Allah ya ce da danginka. Allah ya ambata ya ce da danginka, da marayu masu haƙi a kanka, da kuma talakawa. Sannan Allah ya ce da maƙocinka da kuma danginka. Allah ya ƙara maimaita dangi, a nuna maka mahimmanci da danginka suke da shi. Danginka ko da ba musulmai ba ne, suna da haƙƙi a kanka na ainihin wato zumunci, na ka je ka gaishe su. Idan kana da kuɗi, danginka suna da haƙƙi akan wannan kuɗi da kake da shi. Ba daidai ba ne kana da kuɗi amma a ce an koro ‘'ya'yan ƙaninka a makaranta. Me amfanin wannan arzikin naka? Idan Allah ya baka arziki, ya ba danginka ne, ba kai kaɗai ya ba ba. ‘Yan uwanka suna da haƙƙi a wannan. Ko kyauta za ka bayar, ka fara ba danginka, ya fi lada. Ka fara ba danginka. Ko zakka za ka bayar, fara ba danginka. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Talhatul Ansari yana da lambu da Allah ya saukar da aya, ba za ku taɓa samun aljanna ba sai kun ciyar da abin da kuka fi so. Ya zo ya ce, manzan Allah, gona ta da ke wuri kaza ita na fi so. Manzan Allah, na bayar da wannan gonan a ba a yi addinin Allah hidima. Sai manzan Allah ce, ma dalla da wannan sadaka taka, ma dalla da wannan kyauta taka. Manzan Allah ya ce, ka je ka ba danginka, ya fi lada. Ka je ka ba danginka, ya fi lada. Bayin Allah, dangi suna da haƙƙi a kanka. To shine nan Allah ya ce ka ba danginka haƙƙinsu, sannan da maƙoci na kusa da na nesa. Allah Ta'ala ya ce da wanda ke cikin tafiya kan hanya, da abin da kuka mallaka na bayi. Yanzu kuma duk wanda ke ƙarƙashinka wajibi ne ka kyautata mashi.
Allah Ta'ala baya son masu kafafo da jiji da kai. Allah Ta'ala ya ta bayani akan a kyautata ma zumunci, kar a yanke zumunta, yadda Allah ya tsinuwa ya nuna mummunan makoma ga duk wanda ya yanke zumunci. Kana da baba a garin nan, ba gidanku ɗaya ba, amma saboda rashin imani da ke cikin zuciyanka, gaskiya ne. Dan manzon Allah sallam ya nuna alaman cikar imani shine mai sadar da zumunta. Kana da dangi a garin nan, duk ya zama kasan su, ya zama kana zuwa kana ziyartar su. Allah ya maka arziki, ka riga aika masu da kuɗi. Ana sha'ani a ganka wajen sha'aninsu, ka riƙa nuna kai ba komai ba ne, kana hudda da danginka. To Allah Ta'ala ya ce dangi suna da haƙƙi a kanka. Wallahi bayin Allah, duk wanda kaga yayi arziki ya damu da danginsa, alama ne akwai alkhairi a cikin zuciyarsa. Menene amfanin dukiyarka ya zama cewa iniyar giginya ta nesa ka shaka? Wallahi bayin Allah, kar wanda ya ga laifin wannan shugaban ƙasan, yadda ya ga ‘'yan uwansa yake kyautata mawa, bai laifi ba, bai laifi ba. Allah ya ce ka kula da danginka da ‘'yan uwanka. Muna mu bugaggu ne, shaye-shaye suke yi. Me yasa sun samu dama ba za su taimaki nasu ba, sai su je su yi ta wani abu, abin da ya kamata ba shi suke yi ba? Dan Allah ku ga wani sanata ba haka yazo ya raba mutane likafani, saboda sun kusa ƙari ke kashe mu su kai mu kabari, an zo raba mutane likafani. Likafani ne matsalar mu? Dan Allah, likafani ne matsalar mu? Wani bawan wani kuma sai gashi wai yana raba pure water, wai mutane su jajari, saboda an maida mutane dabbobi, dabbobin ma irin kajin Turawa. To danginka suna da haƙƙi, danginka suna da haƙƙi a kanka. Ba daidai bane kana shiga tsatsaf, amma danginka da ka gansu suna buƙatan ƙarin ruwa. To wallahi ka shirya me zaka ce ma Allah ranar tashin kiyama. Allah Ta'ala ya ce kai ku ji tsoron Allah. Allah ya ce ku ji tsoron yanke zumunci. Ka kalla fa, Allah ya ce ku ji tsoron yanke zumunci. Abinda Ubangiji Allah Ta'ala ya ce kenan. Kaga mutum ya tashi ya tafi Lagos wai neman arziki, ya yi wata 5, ya shekara 1 yana gida, bai zo ya ga danginsa ba, bai zo ya ga babansa ba, bai zo ya ga mamansa ba. Ina fa wannan zai albarka? Ba zai albarka ba. Ya saurari ma musiba da za ta same shi tun kafin wani lokaci, tun kafin wani lokaci. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yema Abu Zarr Gifari wasiya, yace Abu Zarr Gifari yayi man wasiya da waɗansu ɗabi'u, yace in ba kallon wanda ya fi ni dukiya. Kawai kai kullum kana kallon wane ya fi ka, wane ya fi ka, kai ga ka da lafiya, Allah ka je asibiti, ka je asibiti ka gani. Yace yayi man wasiya in bar kallon wanda ya fi ni dukiya, yace riƙa kallon na ƙasa da ni a dukiya. Yace kuma yayi man wasiya akan cewa lallai in sadar da zumunta. Yace yayi man wasiya da san talakawa, ya zama kana son talaka. Manzon Allah ya ce ya Allah, ka ɗauki raina ina talaka, ka tayar da ni cikin talakawa. To yau talakawan kyamansa yake yi. Wanda yake neman takara ba cikin ku yake ba, ba tare da ku yake ba, me zai maku? Ya san matsalan ku ne? Bai san matsalan ku ba. Me ya taba tsinana maku? Saboda kai kuma baka san inda jikinka ke ciwo ba, kai ta hauka a kan shi. Kai kana da aminci da dan siyasa? Ko ya ci, me zai maka? Me zai maka? Ba tare da kai yake ba. Manzon Allah ya ce ku so talakawa. Manzon Allah ya ce ka so talaka. Nan manzon Allah ya ce ka kuma kullun kana kusa da talaka, ka riƙa kusa da talaka. Wallahi duk mai kuɗin da yake kusa da talaka, ba wani hawan jini da zai same shi. Na yayi man wasiya in yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Yace taska ce daga cikin taskoki dake cikin aljanna. Ya Allah, ka bamu wannan aljanna. Abu Ayyub al-Ansari yace wani mutum yace manzon Allah, kai man wasiya da abin da zai shigar da ni aljanna. Manzon Allah ce ka sadar da zumunta, ka sadar da zumunta. Manzon Allah ya ce ranar tashin kiyama za a sanya zumunta akan siradi. Yace za ta ce ya Ubangiji, Duk mai sadar da zumunci, ya Allah ka tsere da shi. Wanda bai sadar da zumunci, ya Allah ka sanya ƙugiya da ke kan siradi ta fisge shi ta jefa ya cikin wutar jahannama. Manzon Allah ya ce ku san danginku. Manzon Allah ya ce ku yi bincike ku san danginku, kuma ku sadar da zumunta. Ku sadar da zumunta. Kai ko aure za ku bayar, ku san dangin wanda za ku ba aure. Ba daidai ba ne mutum ya zo gari, ya mutumin kirki, an yarda da kirkin shi, Allah ya albarka ga kirkin shi. Su waye dangin shi? Ku nemo dangin shi kafin ku ba shi aure. Ku bi a hankali, ku nemo danginsa. Manzon Allah ya ce ku san dangin ku. Manzon Allah ya ce kuma ku sadar da zumunta. Waye babanka? Waye kakanka? Tattaɓa kunne, taka kushewa, taka mujemu, taka kaɗe, duk wayannan ya san ka san su, kana sadar da zumunta. Da akwai ɗabi'a mai kyau ta ƙasar Hausa, amma yanzu yara sun taso su suna ganin kaman ba daidai ba ne. Da idan ka yi aure za a gaya maka ka je gaida surukai. Wallahi yana da asali a addini, ka san dangin matanka. Amma yanzu yaran yanzu wai su addini, wai ba wani wai biɗa ne zuwa wai gaida surukai. Da yake bai san menene biɗa ba, bai san me ake kira da suna biɗa ba. Dangin matanka ka san su, kuma in za ta je biki, ɗauke ta da kanka ka je ka kai ta, domin ta ga ‘'yan uwanta, ai zumunci. Ka ɗauko abin da za ka bata, ka bata, ta kai nata na wannan zumunci. Kuma za Allah ce ku san danginku. Inda za ku gane Yahudawa ba ƙaunar mu suke ba. Kun ga yanzu ma cewa aka yi a cire karantar da Hausa baki ɗaya a makarantunmu, a cire karantar da ainihin tarihi, saboda wallahi duk lokacin da baka san tarihinka ba, wallahi ka shiga uku, ka lalace. Da an san tarihin waye Sheikh Usman Dan Fodiyo, wallahi da ba haka ba. Ba mu san tarihin mu ba, to yanzu ma an ce a cire shi baki ɗaya, a cire shi baki ɗaya. Yaro yanzu ga bai iya rubuta Hausa ba. Duk ƙasashen da suka ci gaba da harshen suke koyar da 'ya'yansu, da harshen suke kere-kere. Mu ko ana koya ma yaro abin da bai sani ba, sai wahala kan turanci na banza wanda har yanzu ba mu iya ba. Yanzu an ce a cire shi. Yaro na zuwa makaranta wai vaccination against infectious disease of westernization, amma bai iya karatun Hausa ba. Su magana jari da zai koya mai sanin al'adu da sanin wayau da basira da hikima, da an ce a daina koyar da su, wai a share shi baki ɗaya. Wallahi duk lokacin da ba a karantar da mutane tarihi, wallahi mun shiga uku. Ka je ka duba Alkur'ani ga yadda Allah ke magana kan tarihi. To manzo Allah ce ku san danginku. Ina wannan magana, ka san danginka? Kana zuwa gaishe su? Sallah ta yi, aika masu da sako. A gari malamin kana nan, je ka gaishe shi. A wane wanka ne, je ka gaishe shi. Babanka ya rasu, abokan babanka dole ne ka je gaishe su. Haka manzon Allah ya ce sadar da zumunta. Yau zumunci an yanke ta. Ɗabi'ar manzon Allah ne fa sadar da zumunci fa. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wallahi Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Wallahi ta ce manzon Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Ta ce kana sadar da zumunta, kana sadar da zumunci. Amma yau mutum bai san 'yan uwan shi ba, baka san danginka ba. To bayin Allah, manzon Allah ya ce ya ku mutane, ku watsa sallama tsakaninku. Duk wanda ka gani kai mai sallama, ka san shi baka san shi ba, kai mai sallama. Manzon Allah ya ce ku ciyar da abinci, ku riƙa tashi cikin dare kuna sallah. Idan kaga baka iya miƙewa cikin dare kai sallah, zunubi ne ya maka yawa. Raka'a biyu baka yi cikin dare kai sallah, amma ka iya gulma, wallahi zunubi ne ma yawa. Sannan manzon Allah ya ce ku sadar da zumunta. Bayin Allah, ina ƙara nana ta muku zumunci. Wanka yana da arziki, a ga alaman arziki a wurinka, a ga alaman ‘yan uwanka na amfana. Wannan shine alaman arzikinka na gaskiya. Duk wani bawan Allah, Allah ya mashi arziki, danginsa su shaida, garinka su shaida, ‘yan uwanka su shaida. Wannan shine alaman arzikinka na da albarka. Wannan shine ka sauke haƙƙin da ke kanka. Ga dai abin da manzon Allah ya ce, alama hanya ce ta shiga aljanna sadar da zumunta. Umurni ne na Allah. Kuma manzon Allah ya ce wanda yake so Allah ya ƙara mashi rayuwarsa, ba ruwanka. Manzon Allah ne ya faɗi.
Manzon Allah ya ce kuma za a ƙara rayuwa. Malamai sun yi bayani, suka ce ka bar hadisin yadda yake hakikanin shi, saboda Allah ta'ala ce yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirukum ila ajalin musamma. Allah zai gafarta muku zunubai kuma ya jinkirta muku wani lokaci abin ambato. Ya tabbata Allah ya sa zaka shekara 60 a duniya, amma yawan sadar da zumunci sai Allah ta'ala ya ƙara maka rayuwa a duniya. Kuma manzon Allah ce wanda yake son arzikin sa ya bunƙasa, manzon Allah ya ce riƙa sadar da zumunta, ka riƙa zuwa kana gaida danginka. Wallahi in kana zama da tsofaffi zaka koyi basira, zaka koyi dibara, zaka koyi dattaku. Amma kai yanzu kai kana ganin mai zaman kanka ne, kai ma yanzu kana ganin babba ne, ba wanda zaka je ka gaidar, baka zuwa kana bin danginka, baka zuwa kana gaida surukan matanka, baka zuwa kana gaida ƴan uwanka, baka yin zumunci, to wallahi zaka yi mummunan cikawa. Manzon Allah ya faɗi, Allah kuma ya ce tsinanne ne wanda yake yanke zumunci. Wanda yake yanke zumunci, manzon Allah ce ba zai shiga aljanna ba. Dalili ne na saukan bala'i ga duk wanda bai sadar da zumunta. Wanda bai sadar da zumunci, bala'i na sauka gare shi. Kuma bayan Allah, dangin kan sun maka laifi ka yafe, alama ce ta zumunci. Sun maka ka yafe, alama ce ta zumunci. Yana daga cikin zumunci danginka suna cutar da kai, manzon Allah ya ce ka yafe. Wani ya zo ya ce, manzon Allah, dangina ina sadar da zumunci, ina kyautata musu, amma manzon Allah kullum cutar da ni suke yi. Manzon Allah ya ce in kamar yadda ka faɗi haka ne, to manzon Allah taƙaice ya ambaci alkhairi mai yawa a kansa, ya ce su kuma kaman kana ba su gasasshiyar toka ce ta wuta. Manzon Allah ya ce ba zumunci ba ne biki, in wane ya zo in zo mashi, in bai zo ba zan zo ba, aini tun da bai kira ni ba ni ma ba zan kira shi ba, bai neme ni ba ba zan neme shi ba, ya hidiman shi nawa ba ma abin da ya haɗa da shi, ni na ma goge nan ban sa. Manzon Allah ce ba wannan ba ne zumunci. Manzon Allah ce zumunci wanda ya yanke bai zuwa wajenka, manzon Allah ce ka je wajen shi. Wanda bai baka, manzon Allah ce ka bashi. Wanda yake munana maka, manzon Allah ce ka kyautata mashi. Wanda bai yafe maka, ka yafe mashi. Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya daɗin aminci ga Abubakar Siddiq, amma yarsa sharri na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, daga cikin wanda suka haɗu suka riƙa yaya da gutsuru man akwai ɗan uwansa, shi yake ciyar da shi, yake bashi dukiya. Daga nan sai ce ba zan ƙara bashi ba. Sai Allah ya saukar da aya, ya ce kada masu dukiya ce ba za su bayar ga danginsu ba. Kaga ce danginka in kana da kuɗi yana da haƙƙi a kanka, kana kan wani mukami, za a ɗauki ma'aikata ‘'yan uwanka kwashe su, ba laifin da ka yi, ‘'yan garinku kwashe su, ba laifin da ka yi. Waye ce ka yi laifi? Waye ce ka yi laifi? Wannan matan da aka zo ɗaukan waɗansu sojoji, ku duba baki ɗaya kashi 95 duk ba mu ba ne, saboda matan shi tana da ƙarfi a kansa, ba su yi laifi ba. Kai idan ka hau me za ka yi? Me ka yi? Sayyidina Abubakar Siddiq da Allah ya saukar da aya, Allah ce kai baka san Allah ya yafe maka ne zaka ce ba za ka yafe ba? Yace wallahi na san Allah ya yafe mani. Ya dawo ya ci gaba da ciyar da shi, ya kuma ninka akan abin da yake bashi. Dangin kan baka haƙuri so da wa zaka haƙuri? Sun bata maka rai, kai haƙuri, kai haƙuri. Kalla Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ƴan uwansa suka jefa shi rijiya, sun ɗauka ya mutu, aka sayar da shi a bawa, annabin Allah mai daraja. Amma da ƴan uwan suka zo, me ya faru? Abin da ya biyo baya, suka ce Allah ya fifita ka akan mu. Yace kar ku damu, Allah ya yafe muku. Kalla ba, ya ce an yafi, la tasriba alaikum al-yawm, ko yaghfir Allah, ya ce ba bakin ciki wa, kar ku damu, Allah ya yafe muku. Dan Allah ka kalla fa, kashe suka yi yayi, amma ya ce Allah ya yafe muku, ni babu komai, ni ma na yafe. Sun ma ce ya sata, amma a zuciyar shi ce kai, amma wa'annan ba ku kyauta ba. Bai ma fito fili ya gaya musu ba. Amma mu ina ɗabi'un mu suke yanzu? Bawan Allah, babanka ko arne ne, yana da haƙƙi a kanka. Ka je ka gaida danginka arna. Kai ƴan uwanka ƴan ƙalaƙata ne, suna da haƙƙi a kanka. Ƴan uwanka addini Shi'a suke bi, suna da haƙƙi a kanka. Duk sai ka je ka da zumunci. Ana biki, ka je gidan, sun nemi taimako, ka taimake su. Da haka bayan Allah, mai son ya shiga aljanna, to wallahi ga ƙofa, ga ƙofa. Ka je ka tambayi kanka yau shirban da ka je gaida babanka, danginka guda nawa ka sani?
In kai wasa, wani za ka ga kuma mummunan ɓata da shi, amma wallahi dan uwanka ne, baka sani ba. Wallahi dan uwanka ne. Ko da ka bayin Allah, mu gyara ɗabi'unmu. Manzon Allah sallam ya zo ne domin raya tauhidi, ya zo ne domin gyara ɗabi'u, kuma ya gyara. Bayin Allah, ga sallah na kusantowa. Kana da hali da zaka sai mu dangin raguna, duk sayan musu. Kana da hali da zaka yanka sa ga danginka, sayan musu, saboda galayya ta taho, ga kwanaki 10 masu daraja sun zo. Bayin Allah, wallahi mu dage da addu'a. Wannan kwanaki sun fi Ramadana kima da daraja a gurin Allah da ribin lada. Mu dage da ibada, mu dage da roƙon Allah, domin kun gani halin da muke ciki. Wayannan masu mulki sun kusan ƙari ke kashe mu da jefa mu kabari da ranmu. To wallahi mu dage a kwanaki 10 nan mu ta addu'a, mu ta addu'a. Wallahi ba abin da zai tsirar da mu wallahi sai addu'a. Mu dage da addu'a, kuma zumunci. Wallahi ai Ibn Qayyim ya ce idan kaga kana samun matsala a rayuwanka, to ka duba kila kana yanke zumunci, baka kula da danginka. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ka sa mu cikin wanda za mu shiga aljanna ba da hisabi ba. Ya Allah, ka gafarta mu iyayenmu. Ya Allah, ka gafarta mu mahaifanmu. Ya Allah, ka sanya aljannatul firdausi makoma gare mu. Ƴan uwanmu da suka rasu a wannan sati, Allah ka gafarta musu. Yayanmu da ya rasu kwanan nan, wannan kwastam, Allah ta'ala ya gafarta mashi. Allah ya sa aljannatul firdausi makoma gare shi. Ya Allah, kai ma wannan gari namu albarka. Ya Allah, kai ma wannan ƙasa ta mu albarka. Ya Allah, ka amintar da mu a wannan ƙasa ta mu. Ya Allah, ka amintar da mu a wannan gari namu. Allahumma izzal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka wa a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wansur ibadakal mujahidin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم.